Thank you for the opportunity. Ni zan ɗan ingausa inda akwai numbers. Kai signing budget 437 billion. Inflation rate kuma, wato hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya gabaki ɗaya kai 28.2%. So hasashe na nuna cewa kudaden da gwamnatin tarayya da na jihohi ke rabawa zai ragu. So tambayoyi na guda biyu. Ba ka ganin kaman wannan budget ɗin da kai is over ambitious? Sannan wani hanyoyi za ka bi in aka soke wannan asusu da ake raba tsakanin gwamnatin tarayya da na jihohi, ka samu kudaden da za su shigo domin ka yi wannan ayyukan da kake ka sa a gaba?
Na gode ƙwarai, aboki. Wato shi budget ko kasafin kuɗi kenan ko? Wato ai ba abu ne wanda yake reality ba. Hasashi ne. Kana projecting, kana tunani cewa wannan shine abin da za ka iya kashewa al'umma ta fanni daban-daban. Kuma in ka lura, budget a duniya ba dole ne a ce sai ka aiwatar da shi 100% ba. Ya danganta da yanayin da ka samu kanka, ka samu tattalin arziki. Amma ba a son a yi budget wanda za a sami deficit, misali karanta kuɗi. Gashi ka yi budget na wato miliyan 200,000, 200 billion ko, ka yi shi, amma kuma ga yanayi ya zo maka, kana son ka kashe miliyan 300,000, biliyan 300,000. Kaga in ga yi wannan budget na biliyan 200,000, sai kana tafiya kana shiga nan ka fita nan, yaya za ka yi ka samu wannan ɗorin na biliyan 100, biliyan miliyan 100 ko miliyan 100,000. To saboda haka kasafin kuɗi hanya haske yake baka. Amma ga gwamnati wacce take ta Allah ta Annabi, mai tsoron Allah, to ko da akwai inflation na tattalin arziki, ya zamanto dala yau tana naira 1,000, gobe ta tafi dubu da ɗari kaza ko, to idan kana da tsoron Allah kuma ka yarda cewa waɗannan bajet da ka yi za a bi su yadda ya kamata, to baka da matsala. PAC ɗin nan da kake magana, kuɗaɗe da suke shigowa ta wato asusun haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya, wannan abu ne wanda yake shi ma ba wai tabbas ɗin ne da shi ba. Yau zai iya hawa, sai ka ga kun samu kuɗi masu yawa wanda baka ci za ka samu ba. Gobe sai ka ji yayi ƙasa, sai ka ga abin da kake samu bai kai wannan ba. Ga mai dabara, yayin da ka samu kuɗi suka hau, to kar ka zama over ambitious ɗin kamar yadda kake faɗa, kar ka zama mai zarmiya. Wannan yawan da suka zo, matuƙar ka san kana ayyukan yau da kullum, ka biya albashi, ka biya kuɗaɗen yau da kullum na ma'aikatu da hukumomi, ka biya basussuka, to wannan kuɗin da ya hau, kar ka ce za ka taɓa, je ka kashe shi a aikin banza. Buɗe asusu, ajiye shi, ka manta kamar ma baka samu wannan kuɗin ba. Yayin da inflation ɗin ya zo, ba ka da wannan kuɗi naka yi ƙasa, sai ka tuna da wannan asusun, sai ka buɗe, sai ka ɗauko wannan abu, sai ka ƙara. Wannan kenan. Saboda haka budget ɗinmu da muka yi, mu budget ɗinmu na bana, kasafin kuɗinmu shine muka ce, kamar yadda ka faɗa correctly, za mu kashe miliyan 400,000 ko miliyan 400,000.
Da talatin, miliyan 400,000, biliyan 437 shine babban, sai miliyan 338, sai naira 312,000, sai naira 787, sai ɗigon kwabo 93. Abin da muka yi, wato ayyuka na musamman na yau na taimakon al'umma, sai muka sa sai suka ɗauki kaso 64, ayyuka na yau da kullum. Sai muka ce ayyuka kuma, ayyuka na musamman su ne kaso 64, ayyuka na musamman muka ce 36. A'a, ma'aikata ce take son kullum a bata overhead, abin da za ta kashe, abin da za ta yi taro, abin da za ta mi. A'a, hukumomi ne suke son kaza kaza, sai muka rage shi. To wannan inflation da kake faɗa, idan wani abu ya zo wanda muka ga zai taɓa ayyukanmu na yau da kullum na samarwa al'umma abubuwan walwala, to wannan overhead ɗin shi za mu taɓa. Dole kowace ma'aikata ta yi haƙuri da abin da ya samu, ita ma ta je in za ta iya samu abin kuɗin shigarta ta samu. Amma yanayi, muna fata cewa wannan shekarar in Allah ya yarda kuɗaɗe za su samu ta wannan hanya. Kar kuma ka manta, banda wannan kasafi akwai kuma donor agencies, wato hukumomi na duniya wanda suke da kishi, suke son tallafawa al'umma, musamman arewa, tunda nan ne talauci ya mana katutu. Akwai Turawa, akwai Laraba, wanda in Allah yadda za su shigo, tunda sun yadda cewa yanzu akwai gwamnati za ta wato tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗaɗen jama'a. To su ma in sun shigo, duk wannan zai taimaka wajen rage mana inflation. Thank you.
Your Excellency, sir, a mu kalli batun kasuwanci a jihar.